Ke ce ruhina. Ruhina. Wayyo ruhina. E soyayya ce tukun buri na riƙe alkawari. Gashi an ɗau lokaci sosai neman auren mu da ke yana rito.
Soyayya ce cikon buri na riƙe alkawari. Gashi an ɗau lokaci sosai neman auren mu da kai yana rito.
Eh, auren mu da kai yana rito. Wayyo ruhina.
Wai haƙuri saukar ya zama ajali, wallahi kun shaku. Gashi za ku rabe a soyayya, abu yana da wuya ga mai yin su.
Da mun ka haɗu na kamu da so sai zuciya ta zamo cikin sarƙa. Yawan tunani na ta damu na da lamarin ya sani in shakka. Kuma a zuciya ke na bayar da kika ce kin yarda ba shakka. Ƙaunar ki ta shiga zuci ta kwanta dan ba macen da na ce ina santa. Amma a yanzu ana sabon zance wanda ya sa ni cikin mangun yanayi. Ke ce cikon buri, wayo Allah yanayi.
Auren mu da kai yana rito.
Wayo ruhina.
Wayo ruhina. Kai haƙuri komai na Allah ne mai addu'a wata rana zai shuɗe. Ni ma da san ka kaɗai nake fahari, ƙaunar ka ne a gare ni ya fa daɗe. A rayuwa kai dai nawa waziri fage na so ƙofar kayin buɗe. Amma yanzu ina cikin yanayi wanda ya sani na ta juyayi. Ni dai roƙon da nake yi mai so na kada ka bar ni ka canza wani ra'ayi. Ka canza wani ra'ayi dan zan shige yanayi.
Eh, auren mu da ke yana rito. Wayo ruhina.
Wayo ruhina.
A zahiri na yarda mun shaku, a sanadi na kuɗi yau za mu rabu. Dole in ba kaina dukan haƙuri domin garin ke kin zamo gaibu. Dan kada so ya zamo garin ajali na mai da lamurana gurin rabu. Babu kamar ki a can cikin ruhi, na faɗan haka bil haƙi wallahi. Ki tuna cewa ni ina son ki, rashin kuɗi ya saka ni juyayi. Gashi ina cikin yanayi mai sani juyayi.